Kalmomi na Turanci tare da ma'anoninsu. A darasinmu na yau za mu koya wasu daga cikin antonyms. Idan muka ce antonyms, su ne kalmomi waɗanda za mu kawo su tare da kalmar da take kishiyarta. Kishiyar kalmomi kenan. Kamar yadda a wannan gefen za ku gani words, wato yana nufin kalmomi, ko kuma in ce kalma, a nan kuma za ku ga antonym, yana nufin kishiyar kalmar. Kalma ta farko, kamar yadda kuke gani, ita ce ancient. Idan muka ce ancient, muna nufin tsohon abu. Sai kuma wanda take kishiyar tsohon abu ita ce modern. Za ka iya cewa "The book is ancient", takardar tsohuwa ce, ko kuma ka ce "The book is modern", takardar sabuwa ce, ma'ana sabuwar yayi ce kenan. Sai kalma ta biyu ita ce answer. Kamar yadda muka sani, I gave the answer, na bayar da amsar. Sai kuma kalmar da take kishiyar amsa ita ce question, wato tambaya. I have a question, ina da tambaya. Sai kalma ta uku ita ce small, wato yana nufin ƙarami kenan. Za ka iya cewa "That small pot", wancan ƙaramar randar. Sai kuma kalmar take kishiyar small ita ce big. Za ka iya cewa "That big pot", wancan babbar randar. Sai kalma ta huɗu ita ce arrive, wato yana nufin isowa. I will arrive by 8 o'clock, zan iso da misalin ƙarfe 8. Sai kalma take kishiyarta ita ce leave, wato tafiya, bari kenan. I will leave by 8 o'clock, zan tafi da ƙarfe 8. Sai kalma ta biyar ita ce attack, wato in aka ce attack, kamar da yadda muka sani, tsarewa. Za mu iya cewa "The Boko Haram attacked the Mainok Local Government." Boko Haram sun tsare ko kuma sun kai hari ƙaramar hukumar jihar Mainok. Sai kuma defend, ita ce wato tsarewa ko kuma kiyayewa. Sai mu ce "The soldiers or the Nigerian army defend the people that were attacked." Sojojin Najeriya sun kiyaye ko kuma sun kare mutanen da aka kai wa attack. Sai kalma ta shida ita ce asleep, wato idan aka ce asleep shine yanayi na bacci. I was asleep when you called me. Ina bacci lokacin da ka kira ni. Sai kalma ta gabanta ita ce awake, wato a farke. I was awake when you called me. Ina farke lokacin da ka kira ni, wato bana bacci kenan. Sai kalma ta bakwai ita ce good, yana nufin abu mai kyau kenan. He did the job good. Ya yi aikin mai kyau ko kuma ya yi aikin da ƙwarai da kyau. Sai bad, ita kuma kalmar bad tana nufin abu mara kyau. He did the work bad. Ya yi aikin mara kyau ko kuma ya yi aiki mara kyau. Sai kalma ta takwas ita ce begin, farawa. I want to begin my lesson now. Ina so in fara darasi na yanzu. Sai kuma kalmar da take kishiyar begin ita ce end. My lesson will be ending very soon. Darasina zai ƙare a nan kusa-kusa. Sai kalma ta tara ita ce best. The best student is Abubakar. Wato ɗalibi mai ƙwazo shine Abubakar. Sai kuma kalmar da take kishiyar best ita ce worst. The worst person is Musa. Wato mutumin da ya fi kowa a butulcewa ko kuma mutumin da ya fi kowa shiririta shine Musa. Za ka iya cewa a kalma ta gaba ita ce sweet, wato zaƙi, yana nufin zaƙi. Za ka iya cewa "The chocolate is sweet." Chocolate ɗin yana da zaƙi. Kalma ta gaba kuma ita ce bitter, wato yana nufin ɗaci. Za ka iya cewa "The truth is bitter." Gaskiya tana da ɗaci. To, a nan muka kawo ƙarshen darasinmu na yau, sai kuma na gaba idan Allah ya sa mun yi release za ku samu gani. Daga ƙarshe muna roƙonku da ku yi subscribe na wannan channel ɗin domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.